To fa, ya kamata mu tattauna a dangane da batun zuwan ɗan wasa Kylian Mbappe injury. Na ga abubuwa ta ko'ina ana yaɗa abubuwa dangane da wannan injury na ɗan wasa Kylian Mbappe. Amma kafin nan, ɗan wasa Endrick, wanda ya kasance lamba 9 ne, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta riga da ta bada aron sa, mun riga da mun sani. So gashi kuma halin yanzu ta samu matsalar injury lamba 9. Ɗan wasa Kylian Mbappe wanda yake buga wannan gurin a halin yanzu ya samu injury, zai shafe aƙalla makonni 3 ba tare da ya buga ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasa ba. So mu dawo kan batun ɗan wasa Kylian Mbappe. Dan wasa Kylian Mbappe da mutane suke ta cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu za ta shiga halin ha'ula'i, ko kuma suke cewa ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid makomarta zai kasance ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Duba da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe shine ɗan wasan da yake jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu wajen cin ƙwallaye, wajen abubuwa samo nasara da dai sauransu. So mutane da dama suna magana dangane da ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid makomarta zai kasance a halin yanzu. Wasu ma na ganin cewa ai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta shiga halin ha'ula'i, ba lalle bane ta iya yin nasara, saboda ta dogara da ɗan wasa ne guda ɗaya wajen zura ƙwallaye, kuma shine ɗan wasa Kylian Mbappe. A halin yanzu kuma ɗan wasa Kylian Mbappe ya samu rauni. So ya kamata mu tattauna a dangane da wannan batun. Da farko kuma akwai tambaya kuma wanda ni zan ansa wannan tambayar, saboda tambayan a haka take. Shekara ta ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buga kafin nan zuwan ɗan wasa Kylian Mbappe, Real Madrid ta cimma nasarori da dama a ƙungiyarta. Ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba ta cimma waɗannan nasarorin. So kuma abun da zai baku mamaki, wannan nasarori da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta cimma su ne da ɗan wasa Vini Jr. Rodrigo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham. Su ne 'yan wasan da suka jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen cimma waɗannan nasarorin. Su ne top player a lokacin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Amma kuma a halin yanzu ana ganin cewa saboda babu ɗan wasa Kylian Mbappe, ba lalle bane ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta iya kai labari. Magana ta gaskiya, abun ba haka yake ba, komai ka iya faruwa. Wannan shine magana ta gaskiya. Dan wasa Vini Jr. Rodrigo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham, waɗannan 'yan wasannin mun riga da mun sani sun jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma sun yi lokacin su a tare, wanda duk duniya a lokacin da suke wannan ƙoƙarin su babu wasu 'yan wasan gaba irin su da suke jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, babu wasu 'yan wasa kamar su. Sun cimma Real Madrid La Liga, sun ci mata Champions League da dai sauransu a wa shekara ta 2024 ke wannan 2024 kenan, eh, ina jin kafin na kawo ɗan wasa Kylian Mbappe. So Real Madrid ta cimma waɗannan nasarorin. So bai kamata a ce wai yanzu saboda ɗan wasa Kylian Mbappe ya tafi injury, duk da shi yake jagorantar Real Madrid wajen zura ƙwallaye, a yi tunanin cewa wai ba lalle bane Real Madrid ta kai labari. Amma kuma za mu jira mu ga ya abubuwan za su kasance. Za mu jira dai mu gani tukuna ya abubuwan za su kasance ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Amma kuma komai ka iya sauya, ta iya yiwuwa ma Real Madrid ta buga wasan da ba ta buga da ɗan wasa Kylian Mbappe. Ku duba ɗan wasa Kylian Mbappe yanzu in bai motsa ba, Real Madrid tana wuyan zura ƙwallaye. Amma kuma waɗannan 'yan wasannin in za su motsa dukansu, so sai kaga Real Madrid ta zura ƙwallaye da wuri.